Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari a wani hadisin Qudus, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗanda suka yi soyayya domin ni, suka yi soyayya a cikin majalisunsu, suka yi soyayya da junansu domin me, to lalle soyayya ta, in ji Allah, ta wajaba. Waɗanda suka tsaya suka ƙaunaci junansu, da haka kai za ka duba ka yi lura, ka ga wa ya dace ya zama abokin hirarka. Abokin hirarka a komai, a kasuwanci, a harkar nomanka, a siyasarka, a komai ɗinka, ya zamanto shi ne aminin shawara wanda ka ga mutumin kirki ne. Ba a ce ba za ka yi kasuwanci ko harka da wanda yake ba mai tarbiyya, a'a, ka aje shi a matsayinsa, ya saya ka sayar mishi ya tafiyarsa. Ofis ya haɗa ku, ku zauna ku yi aikin kirki ya tafiyarsa. Amma ya zamanto wani aboki da za a saki labule da shi, da za a yi shawara, me ka gani dangane da kaza, wannan yana nemo wa mutum, yana nemo wa kansa mutanen kirki ne, masu gaskiya, masu amana, masu albarka, masu ƙaunar Allah. Duk yadda ka tafi da mutum tiryan tiryan kuna tafiya, da ƙarshe ya bayyana a gare ka ba abin da ya sani sai ƙin Allah da manzansa, sai cuwa-cuwa da zalunci. Wannan ka nemi hanyoyi na rabuwa da shi step by step, kana zamewa, kana zamewa, har ya fita daga rayuwarka gabaki ɗaya, ya zama kai da shi sai salamu alaikum. Ko da kuwa maƙocin kasuwarka ne, ko da kuwa maƙocin gonarka ne, ko da siyasar ku ɗaya, jam'iyyar ku ɗaya, uban gidan ku ɗaya, ko da kuwa komai naku maƙocinka ne a gida, za ka yi sallama da shi, abinda addini ya ce ka yi na zahiri sai ka yi da shi. Amma wannan ba abokinka ba ne ba, ba wanda za ka riƙe a matsayin amana ba ne ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda suka so juna domin Allah, ranar tashin alƙiyama za su kasance a cikin inuwar al'arshi, ranar da babu al'arshi, babu inuwa sai inuwarsa. A ranar masoya Allah, hatta annabawa da shahidai za su rinka musu gifti, za su rinka musu wani abu mai kama da hasada, suna ganin cewa dan me suka samu irin wannan matsayin mai girma, ba dan komai ba sai dan soyayyar da suka yi domin Allah.